Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada na 33. Wucewa kicin ta yi ta kwaso plate da cokali, sai ta ɗauko madara a firij ta fito. Ƙwalawa Amira kira ta yi, "Fito, ga abinci ya kawo, ɗibo wanda zai ishe ki, ki ajiye masa sauran." Amira ta fara ɗiba nata. "Anti, to ba za ki ci indomin ɗin ba ne? Momi fa ta ce in kika ƙi ci abinci na kira ta na gaya mata." Dariya Safiya ta yi. "Kawai ki ce min Momi ta baki tsaro na." "To zan ci, ki ɗiba naki tukun." Ɗiba Amira ta yi, sannan Safiya ta kwashi nasu ta kai musu ɗakin Safiya. Ta bar Amira na kallo a falo, yana tsaye a gaban durowa yana duba kayan da zai saka ta shigo. "Yauwa Safiya, zo ki zaɓa min wanda zan sa. Na rasa wanne zan ɗauka." Murmushi ta yi ta ƙarasa ta ɗauko mishi marasa nauyi riga da wando ya sa. Indomin ta fara ci sannan ta zuba yogurt ɗin a kofi. Matsowa ya yi kusa da ita. "Yanzu indomi ce kawai shi ne zai riƙe miki ciki da yogurt? Gaskiya ban yarda da wannan wayon naki ba." Bai gama rufe bakinsa ba ta miƙe da sauri ta nufi toilet ta fara amayar da indomin. Binta ya yi ya riƙe ta har ta gama yana ta mata sannu cikin tausayawa. Ruwa ya ɗibo ya wanke mata baki sannan ya dawo da ita kan gado ya sa mata fulo ta jingina. Komawa ya yi ya gyara inda ta ɓata da aman sannan ya dawo ya sauke ta yana shafa mata baya. "Sannu Safiya, kin ga wannan indomin ta ɓata miki ciki ko? Yanzu ki gaya min me za ki ci sai na siyo miki." Shigar da kanta ta yi cikin ƙirjinsa tana shaƙar ƙamshinsa mai daɗi. "Agwaluma zan sha, sai ka siyo min fura da nono mai sanyi." "Safiya, waɗannan ne kawai za su riƙe miki ciki har dare? Ki daure ki ci abinci kin ji? In kuma wani abin kike so sai na sa Amira ta dafa miki." Girgiza kai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Kwantar da ita ya yi ya ɗauki mota ya fito nemo agwaluma. Can bakin unguwarsu ya gani ya siyo mata da yawa sannan ya je ya siyo mata fura da nono mai sanyi. Ko da ya dawo ya samu baccinta take yi hani'a. Ajiyewa ya yi kusa da ita sannan ya kwasi agwalumar da fura ƙulli ɗaya ya ba wa Amira da ke kallo a falo. "Na gode yaya, antin fa?" "Ta yi bacci Amira, ba ta jin daɗi ne." "Allah sarki anti, Allah ya sawaƙe." "Amin," ya amsa sannan ya wuce masallaci don sallar magariba. Sai da ya dawo ya tashe ta, da ƙyar ta yi sallah. Wai jiri take yi, ya ce ta yi sallah sai su je asibiti. Bayan ta idar ya ɗauko mata saƙonta. Furar ta fara ta shanye tas, sai kallonta yake yi ta ƙasan ido yana murmushi sannan ya sha agwaluma. Ayyanawa yake yi a ransa. Wa ya ga Safiya da tulelen ciki? Ita ta katse mishi tunanin ji ya ta kwasa da gudu zuwa toilet. "Ya salam," ya faɗi ya bi ta da sauri tausaya mata. Amai take ta yi har ƙarfin jikinta ya ƙare. Hawaye ta fara yi tana riƙe cikinta da take ji yana murɗewa. Sannu ya dinga mata yana tallaɓo ta a jikinsa. Ya ɗauko tissue ya goge mata bakin sannan ya gyara mata kwanciya inda ta yi male-male a ƙasa. "Safiya, mu tafi asibiti ko?" Girgiza kai ta yi. "Haba Safiya, ta yaya ba ki da lafiya kuma ki kar mu je asibiti? Ko na ɗauke ki mu tafi ne?" Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Don Allah ya Safiyan, ka bar ni yanzu bacci nake son yi, in na tashi sai mu je." Janta ya kwantar da ita a jikinsa ya dinga shafa bayanta har bacci ya ɗauke ta. To yanzu haka za ta zauna ba komai a cikinta? Yana nan zaune shiru sai baccinta take yi, jikinsa duk ya yi laushi amma dai ba zafi kwata-kwata a jikinta, ya yi sanyi. Ya fita ya kulle gidan ya ce wa Amira ta je ta kwanta. Komawa ya yi ɗaki ya yi wanka sannan ya ja ta zuwa jikinsa suka kwanta. Ƙarfe 1 ta farka da wata irin yunwa. Miƙewa ta yi ta nufi toilet ta yi brush sannan ta janyo furar da bata shanye ba ta soma shan shi. Motsinta ne ya tayar da shi. Da sauri ya sauko ya zauna kusa da ita. "Safiya, maimakon ki tashe ni, ke da baki da lafiya." Murmushi ta yi ta shiga ta ci gaba da zaƙalƙalar furarta ba ko tsoron ya saka mata jiki.
To ai ni shi nake son sha. Haka ya jira ta ta shanye furan tas. An ci sa'a bai dawo ba, hakan ta koma ta ci gaba da baccinta a jikinsa. Washe gari da safe Amira ita ta haɗa musu breakfast, ta gyara gidan, sannan ta jera su a kan dining. Shi ya taimaka mata ta yi wanka, sannan ya je ɗakinta ya kwaso mata kayayyakin da za ta buƙata. Gaisawa suka yi da Amira da ke shirya musu dinner. Ya jikin Anty? Da sauƙi Amira, ina tsammanin za mu je asibiti da ita yanzu. Amira ta yi rau da fuska. Allah sarki Anty, bari na shiga na gaishe ta ko ta tashi. Eh, ta farka. Tafi mata da breakfast ɗin nata ɗakin. Amira ta shiga ɗakin da sallama. Safiya ta amsa mata tana murmushi. Zuwa ta ta zauna a kan kusa da jikinta. Anty ya ce min baki da lafiya, me ke damunki? Safiya ta lakace mata hanci. Baki ji tsoron kwana ke ɗaya ba? Na ce me ke damunki? Amai nake yi fa kawai Amira, amma ai na ji sauƙi. Buɗe flask ɗin abincin Amira ta soma yi. Amira da ta kawo mata ta soma yi. Fankasau ne ta yi da miya alayyahu. Sai kunun da ta dama na dawa. Safiya na ganin miyanta ya tsinke. Amira, yanzu duk ke kika yi wannan da safen nan? Amira ta yi dariya. Anty ai ba wuya, na san za ki so ne. Bari na zuba miki. Haɗa min da ya Safiya, na san shi ma zai ci. Haɗa musu ta yi tare, sannan ta kwashe kayan ta fita da su. Tare suka ci da ya Safiyan, sannan suka nufi asibitin iyali da ke unguwar Rimi. Da yake Safiyan ya yi aiki a wurin, cikin kulawa suka duba Safiya. Cikin da ke jikinta shi yake sa ta komai ta ci ya dawo, amma za ta daina da zarar cikin ya yi ƙwari. In cikin ya kai wata 4 za ta na zuwa awo. Yanzu za mu ba ta magungunan ƙara kuzari da na cin abinci, sannan kuma da na tsaida amai. Godiya Safiyan ya yi musu, sannan suka wuce Yahuza Suya suka biya, ya sai mata nama da fura. Sannan je wani unguwa ya siya mata agwaluma suka nufi gida. Haka ya Safiyan ya dinga jinyarta shi da Amira har cikin ya shiga watanni 5. In ka ganta za ka ɗauka haihuwa za ta yi sabida yadda cikin yake da girma. Tunda kuma ta samu sauƙi, Safiyan ya ci gaba da gurzarta. Dama ya ce mata yana ɗaga mata ƙafa ne sabida baby na wahalar da ita. Ai ko yanzu tana gane kurenta a hannunsa. Amira, dinga matsawa a hankali kin ji? Amira ta yi murmushi. Anty, wallahi na ƙosa ki haihu. Ai an gaya miki. Na faɗa miki wurina yara za su na kwana. Ta ci gaba da matsa mata ƙafa. Safiya ta yi dariya. Na rasa ke uban bebin wa ya fi wani zumuɗi ne. Ni dai kawai Allah ya sauke ni lafiya. Wayar ta ce ta yi ƙara, ta ɗauka. Momi ce ke kiranta. Assalamu alaikum Momi, ina wuni? Lafiya lau auta, yaya jikin naki? Murmushi ta yi a kunyace. Lafiya lau Momi. Yauwa, kina lafiya dai ko? Kar fa ki dinga biye mishi yana baki kayan sanyi kina sha sabida abin da ke cikinki. To Momi, insha Allah. Yauwa 'yar albarka, ina Amira? Ga ta nan kusa da ni. Miƙawa Amira wayar ta yi. Suka gaisa da Momi sannan suka yi sallama. Suna zaune sai suka ji ana buga gate. Amira ce ta fita tana tambayar wane ne. Buɗewa ta yi don an ce ana neman Safiya ne. Kuma kamar ta ɗauki murya. Buɗe gate ɗin ta yi aka shigo da mota. Wucewa ciki ta yi domin ta sanar da Safiya. Kafin Safiya ta fito har an fara sallama a ƙofar falon. Izini Safiya ta bayar ya shigo bayan ta ɗauko hijabi ta sa. Shigowa ya yi cikin murmushi yayin da Amira ta miƙe cikin mamaki baki buɗe. Safiya ce ta iya ɓoye mamakinta. A'a a'a Faisal, zauna mana, ƙaraso ciki. Da sauri Amira ta bar falon gudun kar kukan da ya taho mata ya ƙwace a gabansu. Girgiza kai Safiya ta yi ta bi ta da kallo. Shi ya katse mata shirin. Barista, ina wuni? Ya kwana da yawa? Murmushi ta yi masa. Lafiya lau Faisal. Ya su Hajiya? Alhamdulillah, suna gaishe ku. Ashe dai zan iya gane gidan? Safiya ta yi dariya. Hala kwatance aka yi maka. Tambaya na dinga yi ina ne gidan Barista Safwan, shi ne aka nuna min. Bari na kawo maka ruwa, Safiya ta faɗi tana ƙoƙarin tashi. Tsayar da ita ya yi.
A'a barista, ki bar shi, ke dai ke da ba kya jin daɗi. Murmushi ta yi masa, ai kuma ka ga ba a barin baƙo haka ba. Zuwa ta yi kicin ta ɗauko masa faro da lemu da cup ta kawo masa. Abdul ya koma Legas ɗin kenan? Safiya ta faɗi tana ƙoƙarin zama. Eh, yana Legas, shi na tambaya ya bani numbar ki, ya ce ai kullum ya kira wayarki a kashe. Da yake na sake layi ne. Shiru ya ɗan yi kafin ya ce, "Barista, wannan kamar Amira na gani a falon ki ɗazu ko?" Murmushi Safiya ta yi, "Eh, ita ce, ta girma ko?" Murmushi ya yi, "Wallahi barista, ba inda ban shiga neman su ba a garin nan don na ba su haƙuri a kan laifin da na yi musu. To a lokacin da aka ce mana lauyan da ya tsaya musu a kotu ya ɗauke su, to da aka sake ni sai na yi wa Abdul magana cewa zan je ba su haƙuri, sai ya ce min ai an ce sun bar garin. A nan ne ma yake ce min ai mijinki ne lauyan ɗin. Mun yi mamaki sosai don ba mu taɓa sani ba tsawon lokuta, kuma aka ce ai kun bar ƙasar, kuma gashi ba mu san wane state kuka koma ba, balle mu yi tunanin su Amira a can. Da yake ina ta bibiyar duk inda zan ji labarin ku, sai ran nan na ga mijin naki a mota ya wuce. Shi ne fa na ce tabbas kun dawo Kaduna, kuma dole na nemo Amira don na roƙe ta gafara." Safiya dai tun da ya soma magana take bin sa da ido, kwata-kwata ba Faisal ɗin da ta sani ba ne, don kuwa tsaf ya canza yanayin maganarsa da natsuwarsa, ba kamar Faisal ɗin da ba. Shigar shi ma na yanzu ɗanyar shadda ce a jikinsa blue da hula, ko fuskarsa ka kalla za ka gane ya zama mutumin kirki tunda ba wannan ɗan iskan askin. Numfasawa ta yi, "To alhamdulillah Faisal, gaskiya na ji daɗi da wannan zancen naka. Dama ɗan adam haka ake son shi ko da yaushe mai yawan tuba ne a duk lokacin da ya yi wa Allah laifi. A lokacin da Abdul ya yi min maganar case ɗinku, tun kafin ku same ni da zancen na san Amira, don kuwa ni ke kula da ita a hospital ni da mijina. Na amsa case ɗin ne don tsoron kar a ƙwace wani azzalumin lauyan ya zalunce su. Ba da niyyar don na taimakawa zalunci ba, kuma ko bayan da aka sallame ta to tana wurina. Kuma gaskiya na ji daɗin zuwanka, kuma insha Allahu za ta yafe maka." Cikin damuwa Faisal ya ce, "To barista, don Allah ki kira min ita in roƙe ta." Safiya ta miƙe ta wuce ɗakin Amira. Samu ta yi a kwance a kan gado, ta yi shiru, hawaye na bin kuncinta. Share mata su Safiya ta yi. "Ya daga ganin mutum ki bar ni da shi a falo ni kaɗai? Oh, na gane nufinki, wato in ma masu sace mutane ne su sace ni ni kaɗai ni da bebin ku ko?" Amira bata san sanda ta yi murmushi ba. "Kai anti, ba haka ba ne, ni ba na son ganin sa ne." "Haba Amira, kika san da me ya zo, don haka ki taso mu je ki ji me zai ce, haƙuri fa ya zo ya baki." Turmuɗe fuska Amira ta yi. "Ni fa anti ba inda zan je, ko ma dai me ya yi min ai shi kenan ya wuce kuma ya ma kansa, Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Ba yanda Safiya ba ta yi ba da Amira ba ta fita, ta ƙi fita. Daga ƙarshe ma kuka ta sa mata. Don haka ta fita ta samu Faisal ta ce masa, "Faisal, na je na samu ta yi bacci, amma zuwa gobe ka dawo insha Allahu komai zai dawo daidai." "Barista, ko dai ta ƙi fitowa ne? Don Allah ki ba ta haƙuri." Ƙaƙalo murmushi Safiya ta yi, "Kar ka damu, za ta yafe ma, ka dai dawo zuwa gobe." Miƙewa Faisal ya yi lokacin Safiyan ya turo ƙofa ya shigo, kallo ya bi Faisal da shi kafin ya ƙaraso ciki. Safiya ta matso ta amshi.